Na daga cikin yaɗawa, idan kai ɗan kasuwa ne mai sai da littafai, in ka haɗu da littafin sunna sai ka sayo da yawa, sai ka kawo ƙasar ku, sai ka yaɗa. Duk wanda ya karanta ya fahimci sunna, kana da lada. An fahimci wannan? Na daga cikin yaɗawar, idan wani malami ya zauna ya karantar da shi, sai ka ce karantarwar ka ɗauki nauyi a sa gidan rediyo ko a sa gidan talbiji, ko ka cire kuɗinka ka sai kayan da za a ɗauki darasin. Kyamara ce, a'a waya ce, a'a me yake cewa taskam ne, ko abin da ya kama da haka. Ko kuwa a'a, ka rinka cire kuɗinka ka ce wani na ga kana yaɗa darussa, to ga wannan ka rinka sa miga, sai ya zamanto in ya yaɗa kai da shi za ku yi tarayya a babin me? A babin samun lada. Shi yasa ta wannan fannin armana muku wayo, zai zo ya ɗauki darasin ya gyara ya tace, kuma a cikin aljihun shi ya ɗora a Facebook, ya ɗora a TikTok, ya ɗora a YouTube, ya ɗora a Telegram, ya ɗora a WhatsApp. Sai kuma kana nan sai an yi magana ka ce na'am. Kana ta na'am, yana ta kwashe me? Yana ta kwashe ladar. Amma wata na zo ka ce kai wayanka yayi yawa. Yawa ni ma wannan satin gashi ka biyar a saka ni ma a ɗora darasin da kuɗi na. Kaga kai ma kayi me? Kayi musahama. Kuma kanka ne kai ma fa, kar kai tsammanin shi din kai ma. Saboda idan aka ɗora ladarwa zai samu, kai ne zaka samu, saboda ka ba da gudunmuwar. To wannan bai daga cikin albas yaɗa ilimi. Ko duk in baka da ƙarhin wannan, idan an turo darasi ka ba da gudunmuwa. To wannan bai daga cikin albas yaɗa ilimi. Ko duk in baka da ƙarhin wannan, idan an turo darasi na malamin sunna kana a group, to kada ya tsaya wurinka, ko da baka samu damar saurara ba. Wani lokaci za ka ga akwai darussan da za su yi ma yawa baka iya sauraron su, ko kuma ka shagaltu, ka buɗa kada ya tsaya wurinka, ka tura, ko kai baka saurara wani zai shi, kuma za ka samu lada. Wannan duk yana cikin me? Albasu, yaɗawa. Wa amila.